Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 2 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Maris cikin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Cikin iyawar Allah, gashi mun sake dawowa gadan-gadan cikin shi wannan shiri na wayar da kanuwan al'umma domin su ankare, su lura, su gane mahimmancin demokaradiyya gami da doka da oda cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Yau tsawon watanni 32 suna yi ma wannan ƙasa tamu mai duban albarka tankaɗe ta mare ta. Su ne fa suka yi sanadiyar taɓarɓarewar komi, amma sun yi mursisi, sun yi ƙememe, sai suna yi ma mutane ɓadda idan 'yan kallo, suna neman laifi wurin da babu shi. To shi ne da sun ji magana an ce a saki zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda suka ci amana suka yaudara, Allah bai yarda ba ya tona musu asiri. To sai hankalinsu ya tashi a ariburin kunya, ana yi ma mutane ƙarya, ana kawo musu nesa kusa, ana cewa za a kawo hari, kamar dai irin ƙaryar da suka yi lokacin da sai da yawo ta ce za ta zauwa ta logaye Cani da shi da kwambaganin shi da suka aiwatar da wannan aiki na tozarta ƙasa. In shi Cani bai sani ba, ai shi Muhammadu Isu da ya sa shi ya aiwatar da wannan aiki ya sani, ya taɓa jagoranta ita wannan ƙungiya ta sai da yawo. Ai har kira ya yi da babban muryan a je a logaye sojojin da suka aiwatar da juyin mulki cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali lokacin marigayi Ibeka. Lokacin nan dan mi ba a ce za a kai ma Mali hari ba? Kuma sai ku tambayi kanku, wai menene yasa ba su iya gabatar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, a gaban kotun shari'a a saurare shi? In yana da laifi sai a hukunta shi daidai laifin, in kuma ba ya da laifi sai a wanke shi. Sannan kuma waɗanga masu zabare-zabare in an ce a saki Bazoum suna ciccire kanu, kasuwanci ne suka mai da abin domin a ci gaba da ba su kuɗi. Su kuma waɗanga sun san ba su da gaskiya, ba su son Bazoum ya hito, ballantana ya yi magana a saurare shi, a san menene gaskiyar abin da ya faru. To kun ji inda gizo ke saƙa, babu wata magana za a kawo ma Nijar hari, a'a, Bazoum ne abba a son ya hito ya yi tonan asiri domin 'yan ƙasa kansu ya waye, kowa ya gane inda gizo ke saƙa. Yanzu ga sata da aka kurma ta litir miliyan 12, kwatankwacin sitar motar tanka ta jigilar mai mai ɗaukar litir 30,000 kowannensu har sitar 400, wanda kowane litir in an saida shi ɗari ba tamma ɗaya, kuɗin za su kama miliyan 6,000 na kuɗin sefa. Cuwacuwar da aka aiwatar tsakanin Tumba da Modi da Bala Araba da kuma Kanal Mai Daji da Deje na Sonidep wanda yake tabbashin Tumba ne. Yanzu suna nan hankalinsu duk ya tashi. Bala Araba ya kira nan, ya kira can, ana balkane ana ƙarawa. Kaka aka yi labari ya shigo cikin hannunmu, abin baƙin ciki gami da takaici a game da wannan lamari na sata shi wanga man fetur da ya kamata a ce an ba su zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke saman filayen daga. To man fetur kin da ya kamata ma a ba su su wadatu, su yi sunturi, su samar da zaman lahiya da tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. To su Tumba, su Modi, su Bala Arabe, su Mai Daji da Dejan Sonidep sun sace shi. Kenan yau in an kashe jami'an tsaro FDS kinmu, alhaki bisa kansu. Ku shafa mu ƙungiyar Tarayyar Turai lahiya. Ga maƙiyan Nijar nan Allah ya bayyana su. Daman na farko su ma Allah ya bayyana su, Cani da Muhammadu Isuhu, waɗanda su suka assasa wanga karan aiki da ya yi sanadiyar lalacewa komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kenan ba ƙungiyar Tarayyar Turai ba za a laƙa ma laifi ko wata sai da yawo ko wata UEMOA ko ana wani imperialist wani wani. Babu imperialist kin da suka wuce Cani da Muhammadu Isu da Tumba da Modi da Dejan Sonidep. Shi Mai Daji kowa ya san da in ya gan shi cikin haraka wakilin Cani ne. To shi tabbashin Tumba Kowa ya san alaƙar da ke tsakaninsu da shi. Saboda akwai ma wani na hannun damar Tumba da an minister de l'Intérieur, lokacin da Tumba ya tahi a kula da lafiyar shi ƙasar waje, Modi ya riƙe riƙon ƙwarya. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka dakatar da sarkin Sakwarbe, nan ma an ce Tumba da ya dawo ya ce shi bai yarda ba, an yi mai karambani. Sannan kuma mutumin shi da aka hidda minister de l'Intérieur, wanda tare da shi ne ake cuwa-cuwa, shi ma Tumba ya ce bai yarda ba, sai an maido mutumin shi. Shi kuma DG na Sonidep ta hanyar wani Letana Aziya, wanda yake shi kuma ɗan kurkutun Bala Araba ne, shi kuma Bala Araba ɗan kurkutun Cani ne. Shi ke kaiwa gwauro ya kai mari. An ce an ga shiga shi cikin ma'aikatar Sonidep ta 30. Lokacin nan ne aka tsomo Bala Araba cikin harka, shi ma ya sha yayi na she na she. Haka nan aka yi, aka samu aka sallamo mutane biyu na su dejan Sonidep kin, saboda Bala Araba ya sha kuɗi. Satar da suke ci da cin amanar ƙasa da mai da ƙasa bayan da suke yi, shi ne abba su son a tona asiri, to sai su yi kwabai su ce za a kawo musu hari, wa za ya kawo musu hari? Yo, akwai harin da ya wuce wanda su da kansu ne suka kama Nijar shi? Akwai harin da ya wuce ya shashi dukiyar al'umma da suke ta yi suna ƙarawa? Akwai harin da ya wuce kwancakalar da tsarin zamantakewar jama'a da suka yi cikin ƙasar mu ta Nijar? Akwai harin da ya wuce lalata tsari da kima da martaba irin ta aikin soji da suka aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar? Akwai harin da ya wuce sace man fetur da ya kamata a ba jami'an tsaro FDS mu masu albarka su ji daɗin kwatattaka 'yan ta'adda? Kenan jama'a kan kowa ya waye, ga inda gizo ke saƙa. To yanzu ana tsoron borin jama'a, to shine yanzu aka hiddo kuɗi ana watsa ma wasu su ma maciya amanar ƙasa. Su hito su yi muku ƙarya su ce za a kama Nijar hari. Babu harin da za a kama Nijar, ƙarya ce. Hari wanda aka kama Nijar, Cani ne da Muhammadu Isu da Tumba da Modi da Bala Araba ɗan kurkutunsu su ne suka kawo ma Nijar hari, waɗanga mutane. Wurin da ya kamata a ba jami'an tsaro FDS litar 50 na isansu ko kuma gazuwal, sai a ba su litar 20. Magana irin ta fi sabilillahi jama'a. Akwai harin da ya wuce wanga, tunda in mai ya ƙare ma jami'an tsaro FDS mu cikin dokar daji, 'yan ta'adda suka isko su sai ƙaƙa. Lokacin da Modi ya yi riƙon ƙwarya tun ba baya nan ya tafi baɗan lahiya, lokacin nan ne ya gano yadda ake aiwatar da ita wannan cuwa-cuwa. Asiri ya tunu domin ba a tsoma shi ciki ba. Sa'an nan shi ya hidda shi wanga mutum na Tumba, aka fara 'yan kama-kaman mutane. Yanzu daga baya Bala Arabe ta hanyar Letana Aziya da shi ma aka tsomo shi cikin haraka. Waɗanda aka fara kamawa sai aka sallame su. Kenan dai kun gani duka kanwajiya ce, tara ce ka bugun goma. Ita wannan cuwa-cuwa ta satan man fetur da ake ta yi cikin Sonidep, tsohuwar tabi'a ce da aka daɗe ana yi ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Isu. Da Bazoum ya zo ya hana wannan cuwa-cuwa, yasa aka ɗauki mataki. Yanzu bayan sun ci amana shi, sun yi mai kwamfulo, sun yi garkuwa da shi. To yanzu kuma sai aka maido wannan cuwa-cuwa. Kenan jama'a, a takaicen takaicewa, ku bar neman ƙarfe 9 midi. Maƙiyan ƙasa ga su bayyana ga hili, an san su. Duk wata magana ta za a kama Nijar hari, an yi masa, an yi sure, ku aje ta dabara. In dai da gaske ne ana ga ƙamnan Nijar, to waɗanga ɓarayi maciya amanar ƙasa, maƙiya al'umma, maƙiya jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ya kamata a tunkare su, a ɗauki mataki irin na gaske da gaske domin a kawar da su, a ceto ɗan abin da ya mana saura cikin ƙasar mu ta Nijar. Dalilin kenan da ba su son a tsaye da gaskiya da shari'a a kuma bisa tafarkin doka da oda. Yanzu su kira nan, su kira can, a ce mu mutane su hito a yi zanga-zanga, a yi declaration. In declaration dubu ko miliyon za a yi, aikin banza ne, ba su maganin wanga karan aiki da waɗanga maciya amana ƙasa suke nan suna ta yi suna ƙarawa. Ku sha hamu wani discours na Faransa, Faransa sai da yawo Imuwa, Afirkwas, Benin, Najeriya, wace ce da wane ne lahiya. Maƙiyan Nijar ga su. To in zanga-zanga za a yi, su ya kamata a yi ma. In declaration za a yi, su ya kamata a yi ma. Kuɗi ba shekaran jiya kusa. Dala 80 ta tona asirin mutane da yawa cikin jihar Tawa a cikin cibiyoyi daban-daban na jami'an tsaro FDS. Yara suna saman filin daga, ana hidda musu dala 80 80.
Ɗan abin da bai taka kara ya karyan ba da ake tallafa masa, wasu marasa imani sun sace shi. Wai muka ga an zabarar da Mamman Sani Kyau ya tafi Tawa a je a sa baki a kashe wuta da dai sauransu. Saboda Allah jama'a, yaushe aka yi daren da za a sa loma cikin hanci? Ai kai specialist ne wajen hidda dala 80-80 na jami'an tsaro FDS cikin cibiyoyi daban-daban na ƙasarmu da kai jagoranta. To wane darasi za ka koya ma kwamzan mai dala 80 dan shi ma ya yi kwaikwayo da kai? To ba masu cin dala 80-80 ba, mu masu cin miliyarori su ne muke so a ɗokan ma mataki, kuma babu wanda za ya ɗokan masa mataki sai kai talaka bawan Allah, domin da garinka ake tuwo a tuƙa a hana maka. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.